Bismillahirrahmanirrahim. Shattu babi na 5. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya riga ya yi nisa a soyayyar Shaida, ba zai taɓa ganin aibinta ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Amma ji ya yi ransa ya sake ɓaci. Idan dai da shi ne, ko da gold aka ƙirƙiri Shaida sai ya haƙura aurenta. Balle shi. Shi dai banda kyan fuska bai ga mai ya gani tare da Shaidan ba. Tana tafiya kamar sillan kara, sai iya yi da kwainani. Shatu dai tana gefe tana kallon ikon Allah. Takaicin Imran ko ya gama cika ta. Har so take ta ga wace ce wannan da ya fi son ta akan ɓacin ran mahaifiyarsa. Amma ya ci gaba da ba mamma haƙuri. Ganin ta ƙi haƙura ya sa ya fita waje. Bayan ya danna kiran Hajiya Mama, mahaifiyar Mamma, a cikin wayarsa. Ban san me ya ce ba, sun ga dai ya dawo da sauri ya miƙa Mamma wayar. Ta wurga masa harara don ta san ƙarar ta kai wajen Hajiya Mama. Tana sallama Hajiya Mama ta shiga faɗa. Tuni Mamma ta sa kuka ta fara bata labari. Hajiya Mama cikin zafi ta katse ta. Kishiya saboda shishiya zaki bar gidanki? A kanki aka fara kishiya? Da girmanki da komai kike neman zubar da mutuncinki? To ahir, ki kiyaye ni. Kina shirin auren ɗa ƙanne da 'ya'ya. Nan gaba su kuma idan sun yi wa zai musu faɗa? To ki saurare ni da kyau, ki mayar da akwatunan nan kafin ma su gani su ji daɗi. Gobe insha Allah ƙannenki sun zo hutu daga Turkey, za su zo Kano su yi miki hutu. Hisham ma dama yana ta son zuwa wajen mutumin sa, amma ina Shattu? Mamma ta miƙa Shattu wayar. Maza ki amsa, Hajiya Mama ce. Shattu ta karɓo wayar cikin rashin sabo ta fara gaishe ta. Lafiya lau Shattu, ya baƙunta? Gobe za ki ga aunties ɗinki suna ta son ganin ki. Murmushi Shattu kawai ta yi saboda ba 'yan hayaniyar a kanta. Hajiya Mama ta sake cewa, ba dai matsala dai ko? Shattu ta girgiza kai, ba komai mama. To masha Allah, sai kin ga saƙo. Hajiya Mama ta faɗa tana kashe wayar. A hankali Shattu ta miƙa Ammar waya. Ganin yadda jikinta ya sanyi sa Ammar ya shiga janta da wasa. Shattun mamman ƙalau kuwa, yau na ga jikinki ya mutu? Ko dan kin haɗu da babarki a masifa? Rararsa Shattu ta yi, ai wallahi ba tsoronta na ji ba. Dan dai kawai mamma ta hana ni, amma wallahi da tuni ta ɗibi kashinta a hannu. Yo Allah na tuba wannan ƙaramin alhakin? Ka san Allah da ƙauyenmu ne yau sai na saka yara sun mata kiɗan atire. Ammar mai zai yi banda dariya? Mamma kuwa buɗe ido sai tana kallon Shattu yadda take yi da baki. To Shattu, ba ƙauyenku ba ne, kuma a nan idan kika yi wanda ya girme ki rashin kunya, kulle ka ake a gidan yari, don haka be careful. Ammar ya faɗa fuskarsa ɗauke da alamar tsoratarwa. Shattu ta kyaɓe baki. Ai in dai baka yi a fili ba sai mutum ya yi ta bayan fage yanda ba za a gane ba. Amma girgiza kai kawai ya ce, Allah ya shirye ki Shattu. Tashi maza ki je ki yi sallah. Ai Shatta, ai na san kina jin magana ta, ba za ki jawo min abin faɗa ba. Murmushi ta yi tana miƙewa daɗin yabon da mamma ta yi mata. Da sauri ta shige toilet ta bar mamma da ta zuba tagumi. Tunani ya yi mata katutu. Dare da daddare da kansa ya shigo ɗakin mamma. Ganin ko neman sa bata yi ba. A zaune ya same ta akan sallaya da alama lazimi take. Jikinsa a sanye yake duban ta, yana son matarsa shi kaɗai kuma ya san irin son da yake mata. Ba don komai ba sai don yadda ba ta tsallake umarninsa. Kuma iya iya wadda take kyautata masa ba ta son ɓacin ransa sam. Tana ganin sa ta ɗan ɗauke kai, idanuwanta yana kawo hawaye. A gefenta ya zauna haɗe da riƙo hannunta. Ta yi ƙoƙarin zamewa ya matse hannun, murya a ƙasa ya ce, Dija, yau manta aka yi da abinci na? Wani kallo ta yi masa kafin hawayen idonta su zubo. Hawayen ya dinga bi da ido, kukan na menene? Murya can ƙasa ta ce, abincinka yana wajen amaryarka. Fuska ya sake tamkewa kafin ya ce, wace irin magana ce wannan? Ke ma kin san sarai ba da amincewa ta aka yi auren nan ba. To me yasa zaki damu kanki? Yadda ta shigo haka za ta koma. Ba ni da tsarin ajiye mata biyu a gidana. Ba ra'ayina ba ne, tashi mu je ki bani abinci. Kada ki sake ɓata min rai. Ya ja ta yi miƙar tsaye suka fita. Hanyar fat ɗinsa dare suka nufa. Daidai lokacin Hafsa 'yar Hajjan ta gano su. Ita ce auta a ɗakinsu. Da sauri ta je ta sanar da Hajjan. Hajja kuwa ta yi saurin fitowa faɗi take. Mu je, ba da ni za a yi wannan iskancin ba. Mu je da kaina in kai masa amaryar.
In kuma nuna masa ni na haife shi ba shi ya haife ni ba. A bakin ƙofar fat ɗin nasa ta tsaya tana buga ƙofar da ƙarfi kamar za ta ɓalle ƙofar. Dada ransa a ɓace ya buɗe ƙofar. Murya a sarƙe ce, "Hajja, lafiya?" Kallon sama da ƙasa ta jefa masa, sannu isasshe. Har kana da bakin tambaya ta lafiya? To ita lafiyar tana gidan ubanka. Wuce mu je ka taho da amaryarka. Ita ta cancanta ta kwana a ɗakin nan. Sai an mata kwananta 3 rus da bazawara ta bata. Kuma ban amince da ko bakin ƙofar nan na ga sillan ƙafafuwanta ba. Wuce mu je ka taho da matarka. Mamma da take cikin falon tana jiyo duk abin da yake wakana. Ta miƙe zaune zuciyarta na ta farfasa ta fice daga falon. Shatu da ke zaune a main falo tana jiyo duk abin da yake wakana. Ta yi alƙawarin yau tsohuwar nan ba za ta kwana da lafiya ba. Ta shige ɗakinta tana kisama irin abin da za ta yi mata. Da sauri ta shiga tana tanadin kayan duk da za ta yi amfani da su. Cikin dare ta nufi ɗakin da aka sauke Hajja. A hankali ta murɗe ƙofar ta shiga. Hajja ta tarar ta saki baki tana bacci. Ta ci sa'a kuwa Hajjin ita kaɗai ce a ɗakin. Tabbas shirinta zai tafi yadda take so. Ta sake kallon shigar da ta yi a madubi. Kusumbi ta yi sosai a bayanta. Ga gashinta da ta saka ya rufe mata fuska gaba ɗaya. Sai wani farin hijabin mama da ta kife jikinta da shi. Ba a ganin fuskar ta sam. Ta durƙushe sosai kamar wadda tana lanƙwashe ƙafarta. Kamar a shanye take. Tsaye ta yi gefen gadon Hajjin kafin ta sa sandar hannunta ta zunguri ƙafar Hajjin. Ke tashi, ajalinki yau ya zo, tsohuwar banza mai takura wa jama'a. Razana Hajji ta rusa wani ihu, faɗi take. Ku kuke ganin ba mu muke ganin ku ba. Wa innahu Sulaimanu. Sosai Hajji ta sake razana ganin Shatu tana nufo ta. Faɗi take. Dan Allah kada ku cutar da ni. Ku faɗi mai kuke so na yi. Ni barwa Allah ce, ba ruwana da kowa a duniya. Shatu ta ƙyaƙyata wata mahaukaciyar dariya. So muke kada ki sake cutar da Hadizatu. Idan kuma kin ƙi za ki ga sakamakon taurin kai, kina ji? Da sauri Hajja ta ɗaga kai. Na ba Allah na bi ku. Insha Allah ba zan sake komai ba. Shatu ta sake kecewa da dariya bayan jin abin da ta ce, cikin daka tsawa ta ce. To rufe idonki kuma kada ki sake ki buɗe sai na yi nisa da tashi sama. Da sauri Hajja ta rintse idon ta gam. Shattu da sauri ta fice daga ɗakin ta shige ɗakin ta. Ai cikin azama Hajja tana buɗe idon ta yi saurin miƙewa ta fice daga ɗakin. Jikin ta har maƙyarƙyata yake. A tsakiyar falon ta tsaya ta dinga kwala mutanen gidan kira. Yadda muryar ta ta karaɗe gidan ne yasa ɗaukacin mutanen gidan fitowa. Suka tarar da ita a durƙushe, hankali tashe suke dubanta. Dada ne ya ƙarfin halin cewa, "Lafiya Hajja?" Hajja ta zuba masa wani irin kallo. Ina kuwa lafiya? Ko da yake yanzu ba zan yi magana ba sai da safe. Kai ni falon ka, a can zan kwana. Kuma kana zaune daga gefe na. Yau gamo na yi da aljanu a gidan nan. Dariya ce ta so kama Ammar ganin yadda ta hakikance take ɓuya a bayan Dada. Mamma kuwa baki ta taɓe ta juya ta koma ciki. Bayan ta yi wa amaryar mijinta kallo ɗaya. Ita kuwa amaryar bin bayan mijinta ta yi tana tsinewa Hajji a zuciyarta. Yadda za ta ɓata mata da ran amarci. Duk da tanadin da ta shirya masa ga turarukan tsubbace-tsubbace da ta ambula a jikinta. Banda wanda ta turara, sai da ta kusa samo kan mai gidan sannan wannan tsohuwar za ta rusa mata shirinta. Ƙarfe 7 na yi Hajji ta fito babban falon gidan. Bayan ta tasa ƙeyar Dada a gaba. Mu je ka haɗo min kaf kan ahalin gidan nan. Ina da magana da su. Cikin tausasa murya ya ce, "Hajji, da kin bari gari ya ƙara wayewa." Na ƙi na bari garin ya waye Amadu. Na ce na ƙi na bari. Manga ubana. Saboda ba kai kai gamo da abin da na gani ba ko? Ta yi saurin tare shi da sababin faɗa. Shiru kawai yayi ya bi bayanta zuciyarsa fal ɓacin rai. Dan dai uwa uwa ce, da ba wanda ya isa ya zo gidansa ya aikata masa haka. A tsaye suka tarar da Mamma tana sake gyara kushin tsimmen falo ɗin. Tas ta gyara gidan, sai ƙamshin turaren wuta gidan yake. Da dai bita da kallo ganin yadda ta yi kyau sosai cikin wani pink lace, duk da fuskar ta ba fara'a, amma dai bata fasa gaishe shi ba. Sannan ta ƙarasa gefen Hajja da take zaune saman kujera, ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana girgiza jiki fuska cike da masifa. Muryar Mamma a cunkushe, ita ma ta ce, "Hajja, barka da safiya, an tashi lafiya?" Sai da ta ƙare mata kallo sama da ƙasa cikin masifa ta ce, "Kalau sumul na tashi duk da ba haka kika so ba. Cikin kiyayewar Ubangiji na tashi lafiya.
Saboda kin san tsaye nake akan ƙafafuna wajen ibada. Wai ke Dija, har tsibbin naki ta kai ki fara turo wa mutum aljanu? Saboda na saka ɗana ya yi aure. To albishirinki, wannan auren mutuka raba. Kuma idan kin tashi yau da daddare ki turo min sarkin rauhanai ma, ba aljanu ba. Aljanun naki mai suka isa su yi min? Sun zo sun baki labarin yadda na fitattake su da ayar Allah? Shatu da sauri ta juya ta shige kicin saboda dariyar da ta ciyo ta. Hajja ta ci gaba. Kuma ni da gidan ɗana ba inda za ni zama daram. Mamma shiru ta yi tana al'ajabin Hajja. Yau kuma gingime man sharrin da za ta yi mata kenan. Lallai tsanarta da Hajja ta girmama. Hajja ta juya gun Dada. Kai kuma Manga kana tsaye baka tambaye ni ba asi ba. Yo ai dai ka ce Hajja ma mai ya faru ke wannan faɗa da safiya haka. Tunda kai haka Allah ya yi ka kamar ɗan fari. To ko Mahmud da yake ɗan farin baya abin da kake. Wato kana ji cikin dare matarka ta yi min turan jinnu. Wai suna gargaɗi na na rabu da Hadizatu. Ka ji fa. Wai Dija yanzu har ta yi shaharar turo min jinni? Dada ya girgiza kai saboda ɓacin rai ma kasa magana yayi. Ya zuba mata ido kawai. Ammar ne cikin ɗaure fuska ya ce, ko dai mafarki kika yi Hajja, ina mamma ta ga aljanun da za ta turo miki? Mu tun da muke gidan nan ba wasu aljanu. Girgiza kai Hajja ta yi sai kuma ta ce ba shakka, ƙarya na yi maka kenan. To Manga, ubanka da yake zaune shine maƙaryaci ba ni ba. Ra'ayil aini yadda nake ganin ka haka na ga aljanu. Ina tofa musu addu'a suna ihu da tumini. Suna faɗin Dija ce ta aiko su. Haka na ƙone su ƙurmus, ba mamaki idan ku je ɗakin ma ku ga hayaƙin da tokar su. Yo ni za a kawo zancen banza? Aljanun me Allah na tuba. Ba wanda ya sake mata magana, haka ta miƙe tana koma ɗakinta. Tana sake bambamin tijara. Shattu da take laba a bayan ƙofar kicin ta girgiza kai haɗi da yin ƙofa. Ta juya ta shige ɗakinta. Ƙarfe 2 daidai bakin Abuja suka sauka. Ƙannen Mamma, Hisham da Hafsa, sai Nana, kyawawa da su farare tas kamar su Innaji da Mamma. Shattu tana zaune tana lesson direba ya dawo daga ɗaukan su. Ɗaya bayan ɗaya suke binta da kallo, ita ma tana kallon su. Hisham ne ya buɗe mata alamar ta tau ya dube ta kafin ya ce, "If I guess it right, you are Shattu?" Na canka Shattu ce ko? Da sauri ta daga kai. Hisham da Sinana suka rungume ta da ihu cikin tsananin farin ciki. Suna murnar ganin ta. Hakan ne yasa Ammar da Mamma da Imran saurin fitowa. Suna murnar ganin su. Kasancewar sun daɗe ba su zo hutu ba. Nana da Hafsa suna Turkey. Shi kuwa Hisham mate ɗin Ammar ne, tare suka gama makaranta a Egypt. Imran ne Oxford University, England. Murna da hayaniyar da suke ce a main falo ta fito da mutanen gida. Har Hajja da ta fito tana dogara sandarta da yake tana da ƙiba. Ciwon ƙafa ya sa ta a gaba. Ɗaya bayan ɗaya take hurga musu kallo. Tana amsa gaisuwarsu a gatsine. Ba shakka Dija, kin ci gida kin mallake Manga, kin mallake dukiyarsa. Ga 'yan uwanki ma sun zo sun taru a gida. Kai Allah wadaran naka lalace. Su kuma waɗannan ganɗan ganɗan 'yan matan daga ina? Nana fuska a ɗaure za ta yi magana mamma ta girgiza mata kai. Don't say any words here. Ku shiga part ɗina, I'm coming. Kasancewar akwai tarbiyya hakan ya sa ba su shiga ba, suka ja hannun Shattu suka yi gaba. Su Imran ma suka bi bayan su. Mamma bata ce da Hajja komai ba, ta miƙe za ta wuce. Cikin masifa Hajja ta ce, la shakka ga 'yar iska, wato kin ba banza ajiya ta na yi tayi ko? To kin yi da gyatumarki mai kama da sadakar yallan nan, kuma da ni kike zancen. Yau yau za su juya su koma, kuma kaf jakunkunan nan nasu sai na zo na caji. Dan ya zaka wani tsibbin suka kawo miki an je an yi miki kishiya a zo a kore ta ko? Kuma idan za su tafi ki tattara har bararojin nan su tafi da ita. Shaiɗanin banza kawai. Mamma wani abu ta haɗiya kawai ta juya ta shige fat ɗinta. Zuciyarta na ta farfasa. Ita ma fa mutum ce ba dutse ba. Dole zuciyarta za ta dinga zafi da irin cin kashin da Hajja take mata. Amma ya za ta yi, dole ta girmama ta tunda ɗanta take aure. Sai da ta share hawayen fuskarta sannan ta ƙaƙalo fara'ar dole ta buɗe ƙofar falonta. A zazzaune ta same su tun sun watsar da lamarin Hajja, sun saka Shattu a tsakiya. Sai fito mata da tsarabar kayayyaki suke, wanda suka siyo mata a Turkey da wanda kakanninta suka bata. Sai nuna mata tsananin soyayya suke. Hakan ya sa fara'ar fuskar Shattu ta kasa ɓoyuwa. Kowa nuna mata ƙauna yake, ashe ba za ta yi maraici ba bayan mutuwar Innaji.
Ashe yau ne za ta fara fuskantar farin ciki a rayuwa. Ta lura kowa son ta yake idan ka ɗauke Imran da yake gefe yana hararar ta ƙasa-ƙasa. Hisham ya dubi Mamma kafin ya ce, "Hope dai by now an yi mata rajista a school." Mamma ta girgiza kai, "So muke brain ɗinta ya ɗan buɗe before taking her to school. Insha Allah." Imran ya taɓe baki cikin takaici ya ce, "Allah wahala kawai kuke, wannan yarinyar she will never be socialized kamar yadda kuke so. Rayuwar daji ba ta yi. Ai sai a slow kawai. Da ma kun daina wahalar da kuɗinku kawai don wasting time ɗinku za ku yi. Ji poster ka ce a hannunta." Ya faɗa yana nuna hannunta. Gaba ɗaya gurin shiru kawai suka yi, zuciyar kowa da mamakin Imran.